Mutane biyu sun tura min wani bidiyo wanda na ga wani babban malami a ciki yana wani jawabi wanda abin da suke nuna kaman da ni ake jawabin, kaman da ni ake yi. To shi yasa nake son ɗan sami lokaci, saboda dalilin malami ne babba kuma abin girmamawa. To kar a bari a maganarsa ƙila ta ci gaba, kuma ka san mutum ne abin girmamawa, yana da almajirai, yana da haka. To kuma ni ba na son yara su je su yi masa dariya ko su je su fara masa raddi ko makamantan wannan. To shi yasa nake so in rufe wannan ƙofar. A malami ne masanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma shekarunsa a duka dalili biyun nan ya cancanci girmamawa. Amma a cikin wannan matsalar to kafarsa ta zame. Illa dama an ce likulli jawadin kabwa. Matsalar ita ce Alƙur'ani qat'iyyu thubut ne, qat'iyyu thubut ne. Wato da aya da ka gani a Qur'ani zaka rantse da Allahn da babu mahalicci sai shi, haka aka sauke wa manzan Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai bambanci qira'at da riwayat, kuma wannan wani abu ne da masanan wannan fannin. Kuma daga cikin dalilin mutawatiri ya zo mana, sahabbai da dama, tabi'ai da dama sun ruwaita daga sahabbai da dama, su ma almajiransu da dama, haka abin ya ta tafiya har ya iso gare mu. Ko ba haka bane? To hadisi shi kuma kala biyu ne. Akwai hadisi mutawatiri wanda ya zo mana da irin wannan hanya, amma ba ya da yawa. Mafi yawan hadisai ba mutawatirai bane, watan ba su zo daga mutane da yawa, daga mutane da yawa, daga mutane da yawa har zuwa gare mu ba. Da yawa daga cikin zaka samu mutum ɗaya ya ruwaita daga mutum ɗaya ko biyu ko uku haka. A dalilin haka sai malamai suna ce ma hadisi irin wannan ana ce mashi hadithul ahad. Suna kiran irin wannan hadisin zanniyu thubut. Zanniyu thubut, wato shi tabbatan shi zanniyi ne ba qat'i ba. Saɓanin wancan ayan Alƙur'ani ko hadisi mutawatiri wanda yake qat'iyyu thubut. Duk da ba muna magana amal bane, maganan amal magana ne daban. To shin hadisin ahad yufidul ilma? In ka ji malaman usulul fiqh sun ce abu yufidul ilma, suna nufin al-ilmal yaqini. Shin wannan abin maganar in muka ganshi za mu ce lallai lallai wallahi tallahi qat'an da yaqini na wancan na qat'iyyu thubuta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk da hadisin ahad ne? To wannan matsala ce sananniya ƙwarai da gaske wajen duk almajiran usulul fiqh. Ba wani almajirin usulul fiqh da bai san wannan matsalar, sai dai in ba almajirin bane. Al-Imam Tajuddin Subki a cikin littafin shi Jam'ul Jawami, ku ji da kyau, yace wa khabarul ahadi, wa khabarul ahadi la yufidu al-ilma illa ma'a qarinatin, la yufidu al-ilma illa ma'a qarinatin. Wa qala al-akthar, wa qala al-akthar la mutlaqan, wa Ahmad yufidu mutlaqan, wal ustadh wa Ibn Furak yufidu al-mustafidu al-ilma, yufidu al-mustafidu ilman nazariyan, ko kuma al-mustafidu yufidu ilman nazariyan. An fahimci maganar ko? Ko sai na sharhi? To, yace khabarul ahad, watan hadisan ahad, hadisan da ba mutawatirai ba, da mashhuri da wanda yake dunahu, yace la yufidu ilma illa ma'a qarinatin.
Ba ilimi, watan an gan shi baya ifadan ilimi. A wajen su suka ce ilimi wajen malaman usul a nan wajen suna nufin yaqini, watan baya nufin tabbas tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa irin wancan tabbas na hadisi qat'iyyu thubuti. Yace illa bi qarina, sai idan ya haɗu da wata qarina. Menene qarina? Malamai da yawa sun yi tafashin baki akan me ake nufi da qarina din. Wasu ce karina shine kamar riwayan Bukhari wanda ya sharaɗin siha, ko a'a, karina shine kamar Malikun an Nafi'in an Abdullahi Ibn Umar, haka dai wani wanda da yake nuni zuwa ga kimma na inganci ko makamancin wannan. Wannan kaulin shine kaulin da al-Imam Subki ya yi intisari gare shi, kamar wanda dai an san ka'idan Imam Subki, duk maganar da ya kawo ta farko galiban ita ce kaulin da yake nufin a kanta yake, kuma ita ce kaulin al-Imam Juwaini, ita ce kaulin almajirinsa al-Imam Ghazali, ita ce kaulin al-Imam Al-Amidi, ita ce kaulin Al-Qarafi, ita ce kaulin Al-Fakhr Ar-Razi da wasunsu. Amma fa wannan kaulin ba ita ce shahararriya ba, har ita din la yufidul ilma illa ma'a qarinatin din shi kanshi ba shine shahararren magana a tsakanin malamai ba. Shahararre ga nan ya faɗa, sai ce wa qala al-aktharu la mutlaqan, yace mafi yawan malamai sun ce khabarul ahadi baya nuni da ilimin yaqini, wato da qat'iyatu thubuti mutlaqan. Mafi yawan malamai anan sawa'un malaman fiqh ko malaman hadisi, dan da yawa sukan ce a malaman fiqh ake nufi. To ko malaman fiqh ne ma malaman usulul fiqh, ai wannan majal din su ne, saboda haka su ne ababen tambaya a nan wajen, domin wajen aiwatar da nassin ne, ba wajen riwayan nassin ba, wajen aikata nassin ne. Ina fatan mun fahimta. A me yasa nace hadda malaman hadisi? Fahimu suna na al-Imam al-Harith ibn Asad al-Muhasibi, shi ya faɗi wannan magana, ya ce mafi yawan malaman hadisi da mafi yawan malaman usul wannan shine kauninsu. Ya ce wa Ahmadu, kaji al-Imam Ahmad shi kadai a cikin malamai, ya ce yufidu mutlaqan, ya ce shi a wajensa khabarul ahad yufidu al-ilma mutlaqan a wajen Imamu Ahmad. Duk da shi kanshi shin al-Imamu Ahmad ya faɗa haka, hakan yake nufi, matsalan tattaunawa ce. Da yawa daga malamai sun tafi akan, in ka duba al-Imamu Zarkashi ya fassala kauli gwargwado akan wannan a cikin Al-Bahrul Muhit. An ruwaita ma daga al-Imamu Malik ibn Huwaiz Mandad ya ruwaita, to amma shi ma malamai sun bibiyi, sun yi ta'akkubin Ibn Huwaiz Mandad ɗin, sun tabbatar da Imam Malik ma bai faɗi irin wannan maganar ba. Saboda haka dai kauli ce marjuha, wata mai a barin jayarwa a cikin alƙawar guda huɗu nan da ake faɗi, ko kaulin Imam Ahmad ne cewa yufidu mutlaqan. To sai ya ce wal ustaz wa ibn Furak, watan al ustaz yana nufin Abu Ishaq al Isfirayini ne, wa ibn Furak al mustafidu yufidu ilman nazariyan, watan in ya zama mustafid, watan sai ya raba hadisan mutawa uku: mutawatir yufidu al ilma, mustafid yufidu al ilma nazari, ahad la yufidu al ilma. Wannan shine abin da suka yi. Watan in ya zama mustafid ne, watan hadisi ne wanda mutane da yawa suka waita amma ba su kai haddin tawatur ba, to za a ce eh, yufidul ilma, amma shi ma ilm din ilmin nazari ne, watan ilm din da ake samun asbab su ta'addi zuwa musabbibat sai su kai zuwa gare shi. Wadan dai na yi ne dan almajiran ilimi wanda suke kuma ba layin su bane, to ya rage da su in suka yi rigiman shiga. So ala kulli halin dai a wannan ita ce matsalar. Gaskiya matsala ce da duk almajiran ilimi wallahi sun santa, ba wai wani sabon kawo. Almajiran ilimin usulul fiqh nake magana. To sai dai in mutum baya da ido kwata kwata a cikin usul, to wannan kuma ni ba ni da maganin sa. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. Afwan, akwai tambayoyi, bari mu gwada amsa abin da ya sa. Wani na tambaya ina hukuncin wanda ya san zai shekara 2 a wata ƙasa domin karatu, sai ya kama yin ƙasar har na tsawon shekara 2, ya sallar ciki? Allah ya saka muku da alkhairi. Kai, wannan sallah shekara 2 ana ƙasar.
To gaskiya dai ya saba da fuqahaul amsar, wannan mutumin ya saba da fuqahaul amsar. A ka'idan malamai, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam babu hadisi ko ɗaya da ya ce kwana kaza ake wa kasu, tafiyar kwana kaza ake wa kasu. Ba hadisi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan. Amma malamai sun dudduba ne suka ga me yake kawo kasru, a ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yi kasru, a ina ne bai yi ba. Sai su duba, sai su ga menene dalili da yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasru a inda yayi, me yasa bai yi ba. Sai suka gane dalilan da suke sa a yi kasru shine idan babu istiqani, babu iqama. In aka rasa istiqan da iqama, to za a yi kasru. To su kuma istiqan da iqama, kwana nawa ne iqama, niyan zama? Kwana nawa ne mutum zai zauna a waje a ce yayi niyan zama? To shi ma matsala ce ta saɓani. Shine Imamu Malik da Imamu Ahmad suka ce kwana abin da ya karu akan kwana 3, saboda hadisin bakunta da sauran maganganun da suka fitar a ciki. So ala kulli halin dai shekara 2 nan gaskiya yayi yawa. Wannan fatawan wani babban malami ne, duk da ba wai shi kadai ya faɗa ba, amma dai a wannan zamanin shine ya shahara da ita, babban malami Nasiruddin Albani. Amma malamin hadisi ne, ko da ban ce bai san fiqh ba, ya sani gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Amma dai duk malamai sun saba da shi, har da abokansa ma a cikin ilimi da a cikin fahimta sun saba da shi a cikin wannan fahimtar tasa. Wallahu ala. To kuma irin wannan gaskiya ya kamata a riƙa komawa malamai magabata a ga me suka ce akai. Malamai magabata a ga matsayin su nan. Zai yi mutum ya kafa hujja da hadisin sahabbai sun yi watanni suna kasu, amma duka malamai sun faɗi taujihin waɗannan hadisan, me yasa suka yi wannan, saboda a lam yujmi'u mukfan ne, lam yujmi'u mukfan ne. Wallahu a'lam. Saboda rashin lokaci dole sai dai a gurguje za a yi. Wannan yana tambaya ne dangane da sulusin dare, cewa Allah subhanahu wataala yana sauko. To da Allah ko za mu bar wannan zuwa gobe? Wato yana tambaya kan nuzulullahi fi sulusin layl. To sai na ga yana buƙatar ɗan ƙarin bayani, duk da mun saba magana akai, amma a bani dama dai gobe in ƙara magana akan shi. Mu a wurinmu da an ce wannan nuzulullahi kawai ana nufin kinaya ne akan ka dage ka ƙara himman ibada, shikenan abin da ake nufi, ba ƙari akan wannan. Duk ƙarin bayanin da ke tattare da ƙarin shi za a yi gobe insha Allah. Wani tambaya, menene hukuncin wanda ya fito cikin fim kuma ya nuna girman kafirci a ciki akasin musulunci? Shin hakan ya fitar da shi daga da'irar musulunci, Islam? To ai fim wasa ne, fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma, zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su nuni. Amma tun da ma ka ce wasa, fim wasa, ai kaga ka ma riga ka yi disqualifying maganan kuma kiran shi kafiri ko. Amma idan ya zama ya fito a fim ɗin ne yana nuna girman kafirci, amma dama script ɗin yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci. To kaga wannan ai kamar ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. Kamar shi ma yana ba da tabbatar da ɗaukakan musulunci. Ban san ko an gane ni ba. Ya fito a fim a matsayinsa na shaitan, sai ya haɗu da mai sallah, sai suka yi dambe saboda zai je masallaci, sai da sallah ya buge shi, ya ji masa ciwo, ya tattaka shi wuce ya je masallacinsa. To ai kaga a nan da shi da mai sallan a wajen fim sun shirya ne don su nuna wa mai kallo yaya in aka yi niyan alkhairi za a rinjayi shaiɗan. Saboda haka shi ma da'iya ne a nan wajen, shi ma mai da'awa ne, sun haɗa kai ne tare suna da'awa don su nuna yaya musulunci, yaya nufan Allah ke da ɗaukaka. Ina fatan an fahimta akan saɓanin nufan Allah. Saboda kaga ai.